Shugaban ƙasa ya zo, wata 6, duk bayan wata 6 sai an ɗauki sababbin sojoji waɗanda ake ba horo, da kamin waɗannan su ƙare an ƙara shirye shirin wani. Saboda haka wannan duka matakai ne na ganin cewa da yarda Allah an samu sauƙi akan wannan huska ɗin. Halayyar da muka ciki dai ta arewa maso yamma, alhamdulillah ana ƙoƙari, kuma da yarda Allah, da yarda Allah ƙudurinmu ne cewa wannan damina mai zuwa in Allah ya yarda kashi 85 jama'a za su koma gona su gaba da mu'amalar su in Allah ya so.
Wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka a jihar Zamfara kuma sakataren ƙungiyar 'yan jarida mai kula da shi arewa maso yammacin Najeriya. Za mu so a fara da na Hausa, yanayin sha'anin siyasa ta jihar Zamfara, matsayinta da kuma sha'anin tsaro. Muke so a mana bayani da yake kallon su a wannan lokaci. Masu na turancin after sai
Na turanci.
Mai turanci, Theophilus.
A'a, ka dai tambayar Yi tambayar ka.
Kai tambayar ka ta turanci.
Wanda ke
A'a, ka taso ka ce a bari su gama. Na so mana.
Da za tambayar da kai sai ya ji turanci kuma ya ji turanci.
To ina godiya ƙwarai bisa ga wannan jan namijin ƙoƙari da aka yi duk da kasancewar lokaci. Tambayar da ka yi guda biyu, tsaro da siyasa. Dama ɗan jima ne da ɗan jimai. Alhamdulillah, game da sha'anin tsaro muna ma Allah godiya. Al'ummar jihar Zamfara suna iya zama shaida akan abubuwan da ake yi a yanzu, kuma in Allah ya yarda da Allah za a ci gaba da ƙoƙari iya abin da Allah ya ba mu iko kuma iyaka yin ba wai da wasa ba. Kamar yadda kuka iya shaida, akwai wuraren da da ba a iya zuwa, amma yanzu da izinin Ubangiji ana iya zuwa wuraren kuma ana iya ci gaba da ma'amalolin da ake yi saboda namijin ƙoƙari da aka sa gaba ganin cewa an kai ƙarshen wannan ta'addanci da ake yi. Dama komai farko zai ƙarshe in Allah ya yarda. Kamar yadda 'yan adawa ke ta su ɗan shafa mana kashin kaji cewa gwamnatin APC ta kawo rashin tsaro, ta kaza yunwa da abin da ya kama da wannan. Na tambayi wasu, ni ce a to ai ni dai na taɓa zama gwamna kafin APC kuma akwai rashin tsaro. To ashe rashin tsaro na APC ko APC ta rashin tsaro. Saboda haka in za ka yi adawa sai ka yi magana wadda ƙila hankali na ɗan iya kamawa. Ga halayyar da muka ciki dai ta arewa maso yamma, alhamdulillah ana ƙoƙari kuma da yarda Allah, da yarda Allah ƙudurinmu ne cewa wannan damina mai zuwa in Allah ya yarda kashi 85 jama'a za su koma gona su gaba da mu'amalar su in Allah ya so. Sannan kuma za mu ci gaba da ba da ƙwarin gwiwa a matsayinmu na gwamnati ganin cewa an samu cikakken nasara kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi a lokacin kasafin kuɗi da ya kai mana a majalisa cewa abu biyu ba zai taɓa yarda da shi ba. Na farko, a ce al'umma a cikin ma'amalolinsu ba su da natsuwa, gidajensu ba su da natsuwa, akan titunansu ba su da natsuwa. Ya ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka idan kai la'akari da maganar shugaban ƙasa da aikin da ya yi a ranar, za a gan cewa kasafin kuɗi na wannan shekara tsaro ne adda mahi yawan kaso. Kuma da yardar Allah za mu cimma wannan target ɗin, kuma za a tabbatar da kayan aiki ga ainihin jami'an tsaro, kuma za a tabbatar da cewa isassun ainihin jami'an tsaro. Abu na biyu, tun da shugaban ƙasa ya zo wata 6, duk bayan wata 6 sai an ɗauki sababbin sojoji waɗanda ake ba horo, da kamin waɗannan su ƙare an ƙara shirye shirin wani. Saboda haka wannan duka matakai ne na ganin cewa da yarda Allah an samu sauƙi akan wannan huska ɗin. Domin lokacin da nake tambaya me yasa ya ba da mafi yawan kuɗi, ya ce to ai idan ya zan cewa duk abin da kake baka tabbatar da tsaro ba, to kamar kayi wanka ne baka sa kaya ba. Saboda me? Saboda tsaron nan shi zai kare lafiya, ya kare dukiya, ya kare rayuwa. So idan zan cewa kayi titi, kayi hanyoyi, kayi layin jin dogo, kayi makarantu, ya zan cewa ba wanda za su shiga cikin duk kayi aikin banza. Saboda haka dole ne zan cewa an ba tsaro muhimmanci.
Kuma ya jinjina ma jami'an tsaro, kuma ni ma na jinjina ma jami'an tsaro, musamman masu aiki a wannan yanki na arewacin Najeriya na gehen yamma, bisa ƙoƙarin da suke yi musamman a wannan jiha, ganin cewa an samu sauƙin wannan damuwa da muke ciki a nan insha Allah. Matsalar siyasa kuma duka ita siyasa mun ke magana, da zarar Allah ya sa ka ci zaɓe, so duk aikin da za ka yi na zaɓen gobe ne ake yi. Saboda haka da yardar Ubangiji ayyukan mu su za su nuna abin da muke yi da kuma mun cancanci a zaɓe mu gobe ko kuma a'a. So muna nan muna ta ƙoƙarin ganin cewa mun yi ayyukan da za mu lallashi 'yan ƙasa. Mun san cewa akwai tsananin rayuwa wanda ba abu ne wanda an sabo ba a cikin tarihin siyasa ko a tarihin duniya. Ko lokacin da ya gabata na shugabanni, sahabbai, annaba, an samu hori, an samu damuwar rashin tsada abinci, an samu abubuwa da dama. Haka ma a cikin waɗannan tsare-tsaren recently, kamar yadda na ce, akwai tsari tunda duk kowace abu aka yi sai ai mata suna, akwai 'yar Sululu, akwai 'yar Buhari, akwai 'yar wani, duka da waɗanga matsaloli ne wanda sun shigo daban-daban. So ba wai sabbin abu bane, abubuwa ne wanda yau suna shigowa kuma Allah ya ɗauke su, yau suna shigowa gobe Allah ya ɗauke su, a samu canji. Saboda haka halayyar da muke ciki, kamar da shugaban ƙasa ya ambata mana cewa ba wani shugaba wanda zai yi zamana ya ce shi kawai abin da ya kawo shi tsananta mutane shi, babu shi. Sai dai za a yi wani tsari kila wanda wani zai ji cewa bai ji daɗi ba a lokacin da ake yin sa, amma da yardar Allah idan aka samu warware al'amuran, so za a fahimci cewa ina aka maida, ina aka dosa. So da izinin Ubangiji za mu yi aiki a matsayinmu na waɗanda Allah ya ba gwamnati, ya ba amana al'umma, ganin cewa mun yi iyakayin mu, al'umma sun samu sauƙi kuma rayuwa ta inganta, don mu ma gobe mu san cewa mun yi abin da ya kamata don su koma da mu.
Turanci.
Hausa guda sa.
Hausa.
Hausa, Hausa guda.
Eh?
Hausa guda, Hausa guda.
Yauwa, ni ne zan tambaya. Ranka shi daɗe, sunana Amin Dalhatu, ni ne wakilin Radio Najeriya a nan jihar Zamfara. Ranka shi daɗe, akwai batun hanya da ta taso da ake kan gudanarwa tun daga Gusau ta wuce har nan Talata Mafara da za ta tafi Sokoto. Akwai hanyoyin nan ana gudanar da aikin, amma mutane da dama suna korafi yanda aikin hanya yake tafiya hawainiya, baya tafiya daidai. In ma za a wuce, akwai wurare da dama da suka lalace. Me za ka yi domin ganin cewa ka jawo hankalin 'yan kwangilan nan sun mai da hankali akan wannan aiki?
Ta yi kila ba 'yan kwangila ba ne, kila 'yan kwangila ne, amma dai da yardar Allah shi ma ɗan lokaci kaɗan. Yanzu misali kamar wanda ke tafiya Sokoto suna ganin abin da ake yi, duk da shi ma irin yana ɗan tahiya gwargwado, amma ba yadda aka yi tsammani ba. So da yardar Allah, da yardar Allah a cikin wannan shekara na wannan kasafin kuɗi na wannan shekaran, na kamin shekara mai zuwa, ba zan koma magana da kai ba sai zuwa shekara mai zuwa ta yanzu. So Allah da kai zaka zo ka bar labarin abin da aka yi.
To ranka daɗe, sunana Yahaya Buhari Bungudu, wakilin Muryar Amurka a Muryar Najeriya a Zamfara, kuma shugaban gidan rediyon Shamuwa FM da ke nan Gusau. Tambaya ce akan dokar haraji wadda ta ce kuce a ƙasar nan. Za mu so mu ji ra'ayin jagora akan wannan doka ɗin ta haraji.
Kamar yadda shugaban ƙasa ce, an ce za a yi kwamiti a zamna a kalli abubuwan da adda kyau waɗanda mutane sun yarda da su da wanda ba su kyau, wanda kuma dama kamar yadda ya ce da ba taɓa kai ko da bil ɗin kuɗi ba taɓa kai shi aka dangane a majalisa ba, ya dawo yadda aka kai shi. Wace sai mai gyaran huska. So saboda haka abin da shugaban ƙasa ya ce a kira 'yan ƙasa masana a zamna a kalli mi adda kyau, mi ne ba da kyau, wanda adda kyau a tabbata, wanda bai da kyau kuma a yi waje da shi, shikenan. So na ganin an kashe bakin gwangwani, ko ba haka ba?
Ya Excellency, sai mu samu turanci da masu tashoshin turanci.
To ai ba san a tambayar turanci ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.